أجمعين محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwana musulmi, ina gaishe mu da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau Litinin, 10 ga watan Ramadan, shekara 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya muwafaka da 7 ga watan 7 na shekara 2014 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi za mu gabatar da karatun Alkur'ani kamar yadda muka saba domin alfarmar wannan wata na Ramadan. Mun tsaya a aya ta 91, yau za mu karanta aya ta 92 ita kaɗanta in Allah ya yarda. Alaramma, karɓa mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Bai dace ba a ce mumini ya kashe mumini sai dai in ta hanyar kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini ta hanyar kuskure, fatahriru raqabatin mu'mina, to a kansa akwai 'yan baiwa mumina, wadiyatun musallamatun ila ahli, sannan kuma akwai diya wadda zai miƙa ta ya sallama ta zuwa ga iyalan mamacin, illa an yasaddaku, sai dai in sun yafe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, idan ya kasance shi wato wanda aka kashe ɗin ya fito ne daga cikin mutane waɗanda suke abokan gaba a gare ku, alhali shi kuma mumini ne, fatahriru raqabatin mu'mina, to abin da yake kan wanda ya kashe shi shine ya yanta baiwa mumina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, in kuma wanda aka kashe ya kasance daga cikin mutane ne waɗanda akwai alkawari a tsakaninku da su na rashin yaƙi da zaman lafiya, fadiyatun musallamatun ila ahlihi, to hukuncin da ke kan wanda ya kashe shi shine zai miƙa diya wadda zai sallamar da ita zuwa ga iyalan mamacin, wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan kuma zai yanta baiwa mumina. Faman lam yajid, wanda bai samu baiwa mumina da zai yanta ba, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, to a kansa akwai azumi na wata 2 a jere, taubatan min Allah, wadda za su zame masa a matsayin tuba zuwa ga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah kuma ya kasance masani ne kuma mai hikima. Wannan ayar ma'anar da take karantarwa ta fito fili.
An ji tana magana ne akan kisa, amma kuma kisa na kuskure, wanda mutum ba da niyya ba, ba da sonsa ba, zai zama sanadiyar mutuwar wani, sai ya zama a ce shi ya kashe shi da kuskure. To wannan ayar tana bayani akan hukunce-hukuncen Allah akan duk wanda ya kashe wani da kuskure. Ya kashe wani da kuskure ne ta hanyar yana tuƙi akan motarsa sai ya buge shi, ko ya goye shi akan babur sai ya je garin tuƙinsa sai suka faɗi, a sanadiyar tuƙinsa sai wanda ya goya shi ya faɗi ya mutu. Ko kuma ya ɗauki bindiga a matsayin maharbi, yana so ya harbi wato abin farautarsa sai ya harbi mutum. Ko kuma yaronsa ne ya zo zai mai bulala, ko malamin makaranta zai yi wa yaro bulala, sai aka yi rashin sa'a da yadda ki yaro, yaro kuma sanadiyar haka sai ya zama yaro ya faɗi ya mutu. Ko kuma mata ce da kishiyarta suna faɗa, suna dambe, wannan ta ɗaga wannan ta nuna a sama sai ta saki a ƙasa saboda ta rama abin da ita ma ta mata jiya. Ita da aka Nana ta da ƙasa sai ta tashi, wannan kuma da aka Nana ta sai bata tashi ba, wance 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 ta wuce. Ko kuma, ko kuma, ko kuma, kowace irin hanya, sai ya zama kai ne sanadiyar mutuwar wane ko mutuwar wance. Wannan wanen namiji ne ko mace, wannan wanen ƙarami ne ko babba, wannan wanen mai hankali ne ko mahaukaci. Wannan ayar tana magana daki-daki akan menene hukuncin duk mutumin da ya sanadiyar mutuwar wani. Jama'a an fahimta? Ga tafsirinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Wannan ana ce mata sighatu limtina, wato lafazi ne wanda ake nuna korewa kaza ba zai faru ba don a nuna haramcin abun ne. Wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah, bai dace ba a ce ku cutar da manzan Allah. Ma'anarsa shine la tu'zuhu. An fahimta? Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Duk wannan ma'anarsa ɗaya ne. To haka shi ma nan da ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, bi ma'ana yamtani'u wa yastahilu li mu'minin an yaqtula akahu al mu'min illa idza kana an tariqil khata. Ba zai yiwu ba ne, mustahil, ba zai taɓa yiwa ba a ce mumini ya kashe mumini da gangan. Da gangan kan mumini ba zai kashe mumini ba, saboda aikin kisan mumini aikin kafirci ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kada ku zama kafirai bayana wani ya kashe wani. Kisan ganganci kenan, saboda yana ɗaya daga cikin khisalul kufur, al-kufur al'amali, mutum ya kashe wani kuma wancan ɗin musulmi ne, duk wanda ya kashe shi ya yi aikin kafirci. Jama'a an fahimta? To shine nan Allah yake cewa mumini kan ba zai kashe mumini ba, illa idza sadara dhalika minhu an tariqil khata, shine illa khata'an, sai dai in kuskure. Wannan illa din istithna'un ne munqati, ba muttasil ba ne. Bi ma'ana la yaqtulu al-mu'minu al-mu'mina lakin khata'an, sai dai ta kuskure kan ana iya samu, amma in ba ta kuskure ba ba zai yiwu ba. In aka samu haka kuwa to za a samu lallai intifa'ul iman, ya zama kufur ne ya zo, alkufurul amali kenan. Ana fahimta? To in dai har ka ga wani ya kashe wani kuma ya zama cewa mumini ne, ya zama cewa da gangan ne, To in ma an ya kuna kafiran au fasikan, sai dai in ma ya kasance kafiri ne ko fasiki. Kafiri wanda yake ba imani gaba ɗaya, ko kuma fasiki wanda imanin ya tafi, ya zama babu abun da ya rage masa sai ɗan abun da zai hana a kira shi da kafiri kafirin itiqad, amma za a iya kira shi kafiri kafirin amal. Jama'a, an fahimta? Fa innal iman as-sahiha yamna'u al-mu'mina min qatl akhihi alladhi qad aqada Allahu bainahu wa bainahu al-ukhuwata al-imaniyya. In ji al'allamatu Sa'adi, ya ce domin imani, wannan ukhuwa, ‘yan uwantaka ta musulunci da Allah ya kulla tsakanin mumini da mumini, wannan ukhuwar za ta hana, ba za ta bari a ce wani ya kashe wani daga cikinsu ba. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce illa khata'an, sai dai in ya zama da kuskure. Fa innal mukhti alladhi yaqsudu al-qatla ghaira athim, domin fa innal mukhti alladhi la yaqsudu al-qatl, domin shi mai kuskure wanda bai yi niyyar yayi kisan ba, to wannan ba za a ɗora masa laifi ba, ba za a ce yayi laifi ba a wurin Allah, bai yi sabo ba. Shi yasa Allah ya ce illa khata'an. Kowa wanda yayi kisa ya kashe wani, Allah zai kama shi illa khata'an, ai illa al-mukhti fi qatlihi li akhihi al-mu'min, sai dai in wanda ya kuskure wajen kashe dan uwansa mumini. Walakinahu lamma kana qad fa'ala fi'lan shani'an wa suratuhu kafiyatun fi qubhihi wa in lam yaqsudhu amara Allah ta'ala bil kaffara waddiya. Yace amma duk da cewa babu laifi a wurin baya da laifi a wurin Allah in yayi kisa na kuskure, amma duk da haka wannan aikin da yi mummunan aiki ne. A ce kai ne sanadiyar wane ya bar duniya kwata-kwata ba zai dawo ba ta sanadiyar ka, ai kama ka san ba ƙaramin aiki ba ne, babban laifi ne. Amma a wurin Allah, Allah ya yafe laifin saboda baka yi niyya ba. Amma duk da haka sunan abun mummunan aiki wanda ya kai makura wajen muni, shi yasa Allah ba zai bar maganar ta tafi haka kawai ba. Kai a wurinka a lahira Allah zai yafe, magana ta kare, ba za a kama ka da laifi ba tunda da kuskure ne. Amma shi mutumin a ce ransa ya tafi haka kawai shikenan magana ta kare, magana ta mutu, a akwai sauran magana a kwance a nan duniya. A lahira ne magana ta kare. Wanda ya kisa na ganganci shine zai zama akwai magana a duniya kuma akwai babbar magana a lahira. Amma wanda ya kisa ta kuskure, to wannan maganar lahira Allah ya yafe ta illa khata'an, amma magana ta duniya ita tana nan. Wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya yarda yayi kuskure ya kashe mumini, an gane ko? Shine ya ce sawa'un kana alqatilu zakaran aw untha, wanda ya kisan nan namiji ne ko mace, wanda ya kisan, hurran aw abda, ɗa ne yake ko bawa, saghiran aw kabira, ƙarami ne ko babba, ko ɗan jariri ne ya kisa, wannan hukuncin da za a faɗa duk har da shi a ciki. Saboda ba ana la'akari da haƙƙin wanda ya kisan ba ne, ana la'akari da haƙƙin wanda aka kashe ne. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimar da take cikin shari'ar Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki, idan aka samu wanda ya aikata laifi, culprit kenan, da wanda aka yi laifi a kansa, victim kenan, to musulunci yana ba da ƙarfin haƙƙin victim ne ba haƙƙin culprit ba. Culprit ma yana da nasa haƙƙin, amma Allah ya fi ba da haƙƙi ma shi wanda aka yi wa laifin. Amma sauran shari'o'i, kamar yanzu conventional laws, musamman a cikin ƙasashe da yawa na duniya, suna gani wanda ya kashe wani da gangan bai kamata a kashe shi ba. Ko da ka kashe mutum 100 ne, to sai dai a ɗaure ka. Sannan wanda ya cire idon wani, kar a cire idonsa. Sun ɗauki wannan ne akan wata magana da Mahatma Gandhi yake cewa, ya ce, "If we say an eye for an eye, then our nation will go blind." Idan muka ce wannan ya cire idon wannan, shi ma a cire nasa, to in ana ta yin haka zai zama kowa zama makaho. Kun fahimta? Ya ce in kuma muka ce wannan in ya kashe wannan shi ma a kashe shi, to duk ma mu kashe mutanen gari kenan. Wannan rashin hankali ne, saboda a daidai lokacin da ka ce an eye for an eye, To kana rayar da idon wanda za a ce tun na farko na an eye ɗin farkon ne, saboda eye na biyun ta zauna. Amma in ka ce eye ɗin farko in an cire ta, kada a cire ta biyu, kada a cire ita wannan, to wannan wanda ya cire ta ɗaya ta zama arha zai je ya cire wata, sai zama eye ɗinsa ya zauna, ya cire wata, da haka da haka ne nation zai zama will go blind. Ɗaya kenan. Na biyu kuma zai zama waɗanda suka rage masu eye su ne kaɗai masu laifi, sauran duk mutane waɗanda su kuma suke innocent will go blind. Sai zama maka sauran masu laifi su ne kaɗai suke gani. Sannan in muka ce wanda ya kashe wani kar a kashe shi, sai dai a ɗaure shi, an fahimta? To zai zama mutanen kirki waɗanda suke cikin gari innocent, su kuma dukkansu waɗance rayuwarsu tana cikin danja, saboda ko ya kashe za a je a rufe shi a wani wuri ne a ci gaba da bashi abinci yana ci yana exercise. Mutanen da suke cikin prison a Turai haka ne, ana bashi abinci ya ƙoshi sama da abin da zai ci a waje, ana bashi wurin da zai je tsalle ka kashe shi. Haƙƙin mutanen da suke suma kai ba abin nan shi ne nasu, sai ka kashe shi sai ka rage kai, kai kuma ba nasu ba ne, to ya kamata ka ba su wani abu a madadinsa. Shi yasa Allah ya tabbatar da diya. Jama'a an fahimta? To wanda ya kisan nan, shi yasa muka ce da yaro da ƙarami da babba. Kaga ƙarami ai bai da laifi dama, to sai aka ce hadda shi saboda ana girmama haƙƙin wanda aka kashe ne. Ba ruwanmu da waye ya kisan, ba ruwanmu da mai sanadiyan kisan, kawai wannan mutumi ransa ba zai tafi a banza ba. Aqilan aw majnuna, ko da mahaukaci ne sai an biya. Musliman aw kafira, musulmi ne ko kafiri sai an biya. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man, duk wanda ya kashe, kuma man ɗin nan ta haɗa kowaye ne shi. Shi yasa jinin musulmi baya tafiya a banza. In aka rasa kowa wanda ya kashe, to dole gwamnatin musulunci ita ta sayan da za ta yi da shi. Amma ba za a ce mutum an kashe shi sanadiyar wane kuma magana ta ƙare shi kenan ta sha, a dole a san yadda za a yi. An fahimta? Haka kuma wa sawa'un kana maqtulu zakaran aw untha, mutumin da aka kashe din shi ma namiji ko mace dole akwai diya. Allah bai bambanta ce in an kashe namiji akwai diya, in an kashe mace ya zama arha ba, kowa akwai diya. Saghiran aw kabira, wannan mutumin namiji ne, ai wannan mutumin ƙarami ne ko babba. Haka kuma musliman kana aw dhimmiya, ko musulmi ko kuma kafirin amana, duk yana ciki. Ba bambancin addini akan nan. Dole kowa yana da haƙƙi, in dai aka kashe shi to lalle yana da haƙƙi. Wannan adalcin musulunci kenan. Jama'a an fahimta? Shine Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'mina, to lalle mutum sai ya yanta baiwa mumina kafaratan lidhalika, don ya zama masa kafara, takunu fi malihi, wannan daga cikin dukiyar wanda ya kisan za a biya. Kai da ka kashe mutum ko kai sanadiyar mutuwarsa, to za ka ɗauki kuɗi sai ka je ka sayo bawa sai ka yanta baiwan. Wannan kuɗin da ka yi asara na miliyoyi, ai akwai ƙasashen da akwai bayi har yanzu. To sai ka aika, in dai kana da kuɗi, abinda za ka fara yi kenan, sai in an rasa ne kafin ka je kan wani abu daban. Amma abu na farko, amma galibin mutane yanzu abin da suke tuna kawai ɓangaren azumi ko? To ba haka ba ne. Sai fa man lam yajid, in kana da kuɗi ka aika a je Mauritania akwai bayi, a cikin Niger ma akwai bayi, a Najeriya ne dai ban sani ba. To sai ka aika sai a je a sayo maka, a sayi asalin bawa wanda yake da kuɗinsa, dama an sa price ɗinsa, sai ka saya, sai ka ce je ka abunka, an yanta ka, ka zama ɗa. Ko nawa ne kuɗin da aka sa kai kuma ka biya, sai ka yanta shi, amma ya zama mu'mina, sai dai in ya zama musulmi ne bawan, saboda a bashi yancin da zai je addininsa ba tare da tsangwama ko yana ƙarƙashin bautar wani ba. Kuma saboda musulunci dama ɗaya daga cikin mission ɗin musulunci shine yanta kowa. To amma saboda shi mai shi ta yiwu shi ma sayan sayi, kada a ƙwace masa yanci a ce dole dole sai yanta shi, sai a ce shi ma a bashi kuɗi. To sanadiyar wane ai wane yake cin arziki. An fahimta? Kuma wannan wanda za a yanta ɗin ya zama ya haɗa da yashmalu saghira wal kabir, ko ƙarami ko babba, ko mace ko namiji, an gane, amma dai ya zama mai lafiya.
Sai ka miƙa, sai ya zama shine kafara a wurin Ubangiji. Sannan kuma sai wa tahriru raqabatin mu'mina, ai shine tahriru raqabatin mu'mina din. Sai Allah ya ce wadiyatun musallamatun ila ahlihi, sannan da kuma diya wanda zai miƙa zuwa ga iyalan mamacin. Wa amma diyatu fa innaha tajibu ala aqilatil qatil fil khata. Idan kisan kuskure ne, to wanda za su biya diyar ba daga kuɗinsa za a yi ba, tunda kuskure ne shi ma ba da gangan yayi ba, shi dai sai ya ji da sayan baiwa ya yanta. Sauran kuma fa sai a ce ‘yan uwansa su kuma su taya shi, su ne za su tara kuɗin da za a biya na wanda ya kusan kuskure. An fahimta? Da kisan kuskure da shubuhul amd, sai mun zo kakkasaftawa za ku ji wanne ne al'amdu da wanne ne a shubuhul amd. Musallamatun ila ahlihi, wannan za a yi ne jabaran liqulubihim, saboda zuciyarsu ta dan samu dan sanyi ta wani wurin. Saboda in aka biya mutum wani abu, saboda dan adam yana da matuƙar son dukiya. Wa tuhibbuna almala hubban jamma wa innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana bala'in son dukiya. To idan aka ce an yi maka mutuwa cikin kwana ɗaya, biyu, uku nan an ɗan tafi, makoki ya wuce, an yi kwana 7, an yi wata ɗaya, ka fara mantawa da abu, an yi shekara ɗaya ka fara mantawa. To a daidai lokacin kuma sai Allah ya ce kuma sai a kawo maka kuma waɗansu maƙudan kuɗi, sai a ce a madadin wancan, sai ka ji abun ya maka sauƙi, an ɗan samu balance. Dama ko ba a biya ka ba ka riga ka haƙura. To amma yanzu sai Allah ya ce a biya ka wannan kuɗin maƙudai, wanda wannan kuɗin shine raƙumi guda 100, raƙumi guda 100 ko kuma ƙimarsa. Yanzu a ƙimar da aka yi a kuɗin Najeriya naira miliyan 35 ne da wani abu. To aka kama ka, yayanka ya mutu, gafarta mala, aka kama ka miliyan 35, ai za ka ɗan rage ko? Ba za ka ce dai gara ma da ya mutu ba, amma dai zai ɗan rage maka wani abu. Me yasa? Saboda wanda ya mutun nan ya bar 'ya'ya, ya bar waye, yanzu ya bar marayu. Daga cikin wannan kuɗin za a samu a saya musu gida, za a saya musu abun hawa, za a sa musu jari, za a sa musu waye. To zai ɗan rage musu damuwa da ake ji idan an rasa mutumin da ya mutu wanda yake a matsayin breadwinner gidanku. To ko da ƙarami ne haka ne za a biya, ballantana kuma babba. An fahimta? Ubangiji ce illa an yasaddaku, ai illa an ya'fu, sai dai in sun yafe, bi an yatasaddaqa warathatul qatil bil afwi anid diya, sai zama su ƴan uwan mamacin su ce mun yafe diyan. Fa innaha tasqutu, in suka ce sun yafe shikenan magana ta kare. Kuma ya zama wa fi dhalika hathul lahum ala al afu. Kuma da Allah yake ce illa an yasaddaqu, ya nuna kamar ana kwadaitar da su akan gara su yafen akan su karɓa. Saboda mene? Li'anna Allah sammaha sadaka, don Allah ce illa an yasaddaqu, sai dai in sun ba da sadaka. Kaga ya zama kamar sadaka ne in kace ka yafe. In kace ka yafe to ya zama sadaka ne. Sai ya zama kun haɗu ne kun ba da sadakan naira miliyan 35. An gane? Wasadaqatu matlubatun fi kulli waqt. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, bima'ana fa idza kana al-maqtulu min qaumin harbiyin, idan ya zama na cewa wanda aka kashe din ya fito ne daga cikin mutanen da ake yaƙi da su. An gane ko? Mutane waɗanda akwai yaƙi a tsakaninsu, amma kisan na kuskure ne. Shi wanda aka kashe ɗin fa mumini ne ake magana. An gane ko? Wanda aka kashe mumini ne, amma dukkan 'yan uwansa su kuma kafirai ne wanda ake yaƙi da su. Bari ba da misali da abin da ya fi fitowa fili, kamar yanzu a ce ƙasar Isra'ila. Kowa san ƙasar Isra'ila tana yaƙi da musulunci, tunda yaƙinta da Falasɗinawa da musulunci take yi. Kuma kowa sani ba ta son duk abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora, ita kuma nata daban. Duk abin da aka ce yadda za a yarjejeniyar zaman lafiya ba ta so. To sai ya zamana sai wani daga cikinsu sai ya musulunta, sai ka kuma sai ka kashe shi da kuskure. To a nan za ka ba su diya ne ma Isra'ila? Kaga ba za ka biya su diya ba. Me za ka yi? Sai dai fatahriru raqabatin mu'mina, sai dai haƙƙin Allah shine za ka yanta baiwa a madadin wannan rai mai alfarma da ta mutu. An gane wannan? Akwai dai abin da za ka yi, amma mutanen ne ba za a ce ka ba su kuɗi ba.
Saboda za ka ba su ne su yi kayan yaƙin da za su ƙara yaƙar ka da shi, shi yasa ba za ka ba su ba. To shine Allah ya ce wa huwa mu'min, amma shi wanda aka kashe ya zama mumini ne fa, ba ana magana akan in shi ma kafiri ba ne. Fa tahriru raqabatin mu'mina, in ya zama dama mutane kuna yaƙi da su sai ka kashe shi da kuskure, shikenan dama ka rage mugun iri ne. Walaysa alaikum li ahlihi diya, to ƴan uwansa bara ku ba su diya ba, li adami ihtiramihim fi dima'ihim wa amwalihim, saboda jininsu da dukiyarsu bata da wata kima. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, amma in wanda aka kashe din yana daga cikin mutanen da kuke da alkawari da su na zaman lafiya, la'alla saboda dama an yi yaƙi sai aka zo aka rubuta yarjejeniyar zaman lafiya, sai zamana ba yaƙi a tsakaninku, ko kuma ya zamana dama ba kwa yaƙi, kun zo kun zauna a ƙasa ɗaya sai kuka yarda za ku zauna da juna tare, ku yi harkokin ƙasa tare, ku yi rayuwarku tare, kowa ya addininsa, an fahimta, ku yi zaman tare da juna. To wannan duk yana ɗaukan hukuncin baina kuma bainahum mithaq, kamar yadda malamai suka ce, yadda za mu zo mu je a gaba, kamar yadda ake zama yanzu a yanayin ƙasar mu. Kuna fahimta na? Yadda ake zaune a yanayin ƙasar mu, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba suna zaman yaƙi ne ko suna zaman zaman lafiya? Asalin asali a asali, inda ba wani ya tada wata fitina ba, asalin yanayin zamantakewan sun zauna ne don su zauna lafiya da juna ko sun zauna ne don su yi yaƙi da juna? Asalin sun zauna ne don su zauna a ƙasa ɗaya kuma su yi zaman lafiya da juna, su yi zaman maƙwabtaka da maƙwabtaka, asali kenan. Sai dai in wanda ya tada fitina, ana iya samun tada fitina kuwa daga ɓangaren wanda ba musulmi ba, ana iya kuma samu daga wurin musulmi wani lokaci. Haka ne? Ana iya samu duka in za a yi adalci. Haka ne? Kowa ya wani lokaci yana iya zama mai laifi, wannan kuma yana iya zama shine yake daidai. Amma dai asali yadda aka zauna shine za a zauna tare a cikin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini daban-daban. An fahimta? To irin wannan shi ma yana cikin baina kuma baina hum mithaq, kamar yadda daga baya za mu zo mu ji manya-manyan malamai abin da suka ce akai. To su ma Ubangiji ya ce shi kan hukuncinsa ɗaya da na musulmi ne. Fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mumina, za a ba da diya kuma za a yanta baiwa kamar yadda aka faɗa. An ji wannan karatu? Sai Allah ya ce faman lam yajid raqabata wala thamanaha, wanda bai samu yan bai wanda zai yanta ba kuma bai da kuɗin, ya zama bai da kuɗi ko kuma yana da kuɗin amma kuma ba bayi, to wannan abin da zai yi shine fasiyamu shahrayn mutatabi'ain la yuftiru bainahuma min ghairi uzr, sai yayi azumin wata biyu a jere wanda ba zai sha ruwa ba a tsakaninsu sai dai inda uzuri. Wannan uzurin ya zama wanda zai iya sa a sha azumi dole, kamar rashin lafiya, kamar haila a wurin mace ko makamancin wannan. Amma in babu uzuri mutum ya sha ruwa, to wannan sai ya zama wajaba alaihi istinafus sawm, sai mutum ya sake tun daga farko, sai ka yi a jere. Kamar kana cikin yi, kamar a ce bayan Ramadan ne ka fara a watan Zulqa'da, kana yi sai ranar sallar layya ta zo, kaga kuma ranar sallar layya an hana azumi, to ranar zaka sha ruwa, washe gari sai ka ɗora. An fahimta? Amma in ba irin wannan uzurin wanda shari'a ta yarda da shi ba, in ka sha ruwan ɗaya to sai ka sake farawa daga na ɗaya, ko da ka je na 59 ne. Amma akwai uzuri, rashin lafiya ko abin da ya zama dole, shi kenan. Taubatan min Allah, ai hadhihi al-kaffaratu allati awjabaha Allah ta'ala 'ala al-qatil taubatun min Allah ala ibadihi. Wannan abin da kaji an faɗan hanya ce da Allah maɗaukin sarki zai zama hanyar tuba da Allah zai yi don ya samu ya sawwaka muku. Saboda in ba haka ba da Allah in ya ga dama sai ya ce tunda dai ka kashe shi kuma kai ne sanadiyar kisansa, duk da kuskure ne kai ma sai na maka azaba. In Allah ya ga dama zai iya haka, amma sai Allah ya ce ga wata hanyar don kai kar a maka azaba. Wa kana Allahu aliman hakima, ai kamilul ilmi wa kamilul hikma. Ubangiji shine mafi cikan ilimi kuma mafi cikar hikima. To wannan a taƙaice tafsirin ayar kenan. Sai mas'aloli na fiqihu da suke da alaka da diyya. Mas'alolin nan suna da yawa gaskiya, sai dai kawai mu dan faɗi kaɗan wanda lokaci zai iya ba da dama. Da farko wannan ayar ta mana magana akan diyya. Abin da ake nufi da diyya shine almalul mu'adda ila majniyin alaihi aw waliyihi bi sababi jinayatin.
Abin da ake nufi da diya shine dukiyar da ake bawa wanda aka yi masa rauni ko kuma wato 'yan uwan wanda aka kashe saboda sakamakon laifin da aka yi ko jinaya, sakamakon abin da aka yi masa na raba shi da wata gaba ko kuma raba shi da ransa. Ana ba da diya ne akan abubuwa biyu, ko ya zama akan ɓangare na gangan jiki ko kuma akan wato rai gaba ɗaya. Ɓangare na gangan jiki kamar ya zama hannun mutum, in kai sanadiyar yanke hannunsa, ko kai sanadiyar kafarsa, ko kai sanadiyar idonsa ya fashe, ko kai sanadiyar hancinsa ko kunnensa ko wani ɓangare na jikinsa, ko ka masa rauni a ka, to wannan duka akwai diya ta musamman wanda shari'a ta yanke ga abin da za a biya, ga abin da za a biya. An fahimta? Na kuskure kenan, ballantana na ganganci, duk ɗaya ne, akwai diya a kai. To sai kuma na mutum gaba ɗaya ya mutu, in sanadiyar ka ne mutum ya mutu, to wannan shine abin da za mu yi magana a kai a yanzu. Sauran matsaloli da suke da alaƙa da sauran diyoyi, in mun je Suratul Ma'ida insha Allah ma ɗora. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairin nadharain, imma an yafdiya wa imma an yaqtul." Duk wanda aka kashe masa dan uwa kisa na ganganci, to ko dai yana da zaɓi, ko ya ce sai an kashe mutumin da ya kashe masa, ko kuma ya karɓi diya. Don haka wannan sai nuna mana ana karɓar diya akan kisa wato ta ganganci, kamar yadda wannan ayar ita ta mana magana akan kisan kuskure ko, to ana karɓa akan kisan ganganci ma. Kisa sun kasu kashi uku, jama'a. Akwai kisan da ake ce masa qatlul amd, shine mutum ya ɗauki abun da zai iya yin kisa kuma ya yi niyyar yin kisa ko ya yi niyyar horo, amma da abun da ake kisa da shi sai ya kashe. Kun fahimta? Wannan duk sunansa ganganci, ko da ka yi niyyar yin horo ne. Kamar ka ɗauki bindiga sai ka ce bari ka harbi mutum a ƙafa, ka san kuma ai bindiga tana kisa, sai ka ce bari ka hora shi ta hanyar ka harbe shi a hannu, ka iya seti, sai ka yi ha, shi kuma garin ya kauce sai ka harbe shi a ƙirji sai ya mutu. To ka yi kisan ganganci saboda ka yi niyyar yin abun kuma ka yi, sai dai kai mai yiwuwa ba kisa kai niyya ba, amma abun da ka ɗauka wanda zai iya yin kisa ne, don haka ka kashe shi. Ya za ka yi ka tabbatar mana cewa da kuskure ka yi ko baka yi niyyar kashe shi ba bayan bindiga ka ɗauka ko takobi ka ɗauka ko wuka ka ɗauka, kuma ka ce ai baka yi niyyar kashe shi ba? Kaga ba za mu ga alamar ganewa ba. Amma inda bulala ka ɗauka sai kai ta dukansa sai ya mutu, ko ka ɗauki wato sanda sai ka kwaɗa masa a baya, shi kuma go sai ya mutu, ko ka ɗauki dutse yana gudu sai ka jefe shi saboda ya zo maka sata a lambu, sai ya buge shi a kai sai faɗi ya mutu. Kaga wannan duk za a ce asali rauni aka saba yi da su ko a sa mutum ya ji zafi, kai kuma sai ya mutu. To sai mu ce wannan abun sunansa shubuhul amdi, mai kama da ganganci amma ba ganganci ba. Me yasa ya zama mai kama da ganganci? Shine saboda kayi niyyar ka bugan dama akwai a ciki yi amfani da ita don ya horar da wancan ɗin ba, ya yi amfani da ita don ya tafi wata harkarsa, sai wannan ya tashi shi kuma ya mutu ta sanadiyar haka. Shi kenan sai ya zama wannan sunanta kuskure. An fahimta? Haka kuma in ka yi amfani da mota, mota ai ana iya yin kisa da mota, in kana so kana iya kaɗe mutum da mota. To sai ka ɗauke shi a cikin motar kuna tafiya, sai ka je ka ɗan yi bacci, an fahimta? Sai kuka je aka yi hatsari sai ya je ya mutu. Kaga kai ke tukawa kuma kai ka jawo ya mutu, saboda inda baka tuka shi kai bacci ba da bai mutu ba, sai dai ya mutu ta wata hanyar. Allah ya sa sanadiyar ka ne zai mutu. To wannan sai a ce kuskure ne, amma shi ma kisa ne. An gane wannan da kyau? Haka kuma misali a ce abin nan, haka kuma akwai abin da yake kama da kuskure, shi ma duk kuskure ne. Kamar kai ne kana da sleeping sickness, kana bacci, an fahimta? Kana cikin bacci sai kana kan gadon sama, irin gadon 'yan makaranta da ake ɗaya a sama ɗaya a ƙasan nan, ɗaya kuma yana jin zafi shi ya kwanta a ƙasa ya sauka daga gadonsa, kai kuma garin baccin ka sai ka faɗo, sai ka faɗi a kansa sai ka kashe shi, ga ka ƙato, sai ya faɗi ya mutu. Kai baka ma san ya mutu ba sai da safe. To wannan shi ma Shi ake ce mai kama da kuskure, shi ma duk kuskure ne, sai ka biya diya. Saboda inda baka faɗo a kansa ba, kai ka zama sanadiyar da ya mutu. An fahimta? Waɗannan su ne nau'ukan kisa guda uku. Duk waɗannan akwai diya. Diyar kisan ganganci da muka faɗa, ita tana faruwa ne idan an samu sulhu, ma'abota shi wanda suke yan uwansa sai suka ce su sun yafe kar a kashe shi, amma a biya su diya. Idan aka kashe maka ɗan uwa, ko aka kashe maka ɗa, ko aka kashe maka mahaifi, to kana da damar da zaka ce a kashe shi, kana da damar da zaka ce a bar shi. Abin ya koma haƙƙinka ne, ba haƙƙin gwamnati kawai bane, haƙƙinka ne a musulunci kenan. Ko in ka ga dama sai ka ce ka yafe masa kar a kashe shi, amma a biya ka diya. An gane ko? Sannan sai kashi na biyu shine shubuhul amdi, wanda na yi bayani. Shine ka ɗauki abun da kamar yadda ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kishiya da kishiya ne suna faɗa. An gane? Wannan matar sai ta ɗauki dutse sai ta kwaɗa ma ɗayar, sai ta mutu. Sai aka ce shubuhul amdi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa za a biya diyar matar da aka kashe, kuma za a biya diyar ɗan da take cikin cikinta, saboda shi ma yana da haƙƙi. Har ɗan da yake cikin ciki akwai haƙƙinsa. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Sannan kuma idan mutum, amma in aka samu kisan kuskure ta hanyar wani abun da ake ana ɗabbaka wani abu ne wanda shari'a ta ce a yi, to sai aka samu kisa ta dalilin wannan, to wannan shi babu diya. Kamar mutum ya yi sata, sai aka zo aka yanke masa hannu. Ana yanke masa hannu, ɗan jinin da ya zuban nan sai zama sanadiyar mutuwarsa. To wannan ba za a ce sai an biya diya ba. Haka wanda aka zo ana masa bulala na shan giya ko na zina, sai shi ma ya mutu a sanadiyar wannan. An fahimta? Sai mu ce Allah ya ji kansa, ba za a biya diya ba. Saboda wanda ya zo yana dukansa bai yi da niyan yaho, yana yin aikin da aka sa shi ne, shi ma ba shi ya niyya ba. Mutumin bai masa laifi ba, ya yi laifi wa Ubangiji ne, sai aka zo ana aiwatarwa. Kaga shi ba shi ya sa kansa ba, don haka ba za a ce a biya diya ba. Ana ganewa da kyau? Amma idan wanda ya zo yin aikin da aka sa shi na Ubangiji ko na hukuma sai ya ɗan ƙara kaɗan, ko ya yi ta'addanci ko ya yi ganganci, ya zo yin duka, sai wanda ake yin duka ana duka ne wasat, kamar mutumin da ya yi zina za a mai bulala, ko wanda ya sha giya, ba za ka ɗaga ba ne ka ƙure hannunka, za ka yi wasat ne. An gane? Shi kuma wannan sai ƙure ya ɗaga hannunsa ya ce dama yana jin haushinsa, Allah ya kawo shi, sanadiyar wannan sai ya mutu. To wannan za a ce sai ya biya diya, sai ya zama shubuhul amdi kenan, irin wanda muka faɗa. An gane wannan da kyau? Amma idan ya zama na cewa mutum yana yin ladabi ne ma wani wanda shi ne aka yi wa laifin, ba wanda aka yi laifi wa shari'a ko hukuma aka ce ya aiwatar ba, an yi masa ne shi laifin, sai zo yana masa ladabi. To nan in ya mutu a sanadiyar hakan, za a ce kisan kuskure ne, saboda ba kisan ganganci ba ne, don kai ne don ka ladabtar da shi. Kamar malami yana dukan ɗalibi, sai an biya diya. Kamar baba yana dukan ɗansa, sai yaron ya mutu. To shi baba in ya ko da kashe ɗansa ya da gangan, ba za a kashe shi ba, sai dai ya biya diya. Saboda wanda ya sanadiyar zuwanka duniya, kai kuma ba za ka yi sanadiyar barinsa duniya ba. Shi in ya yi sanadiyar kabar duniya, shi ya jiyo, sai a ce ya biya kuɗi, amma ba za a kashe shi ba, saboda ba zai yiwu baba ya kashe ɗansa ba, amma in ɗa ya kashe babansa sai an kashe shi. Kun gane wannan? Kun gane hikimar da take cikin musulunci akan wannan? Hikimar ita ce ta iya yiwuwa a samu ɗa ya kashe babansa, ta iya yiwuwa saboda kuɗi ko saboda wani abu. Amma duk uba in yana da kuɗi ya fi so ɗansa ya fi shi kuɗi. Duk uba in yana da ilimi ya fi so ɗansa ya fi shi. Duk abin da ke da shi ka fi son ɗanka ya fi ka. Amma mutum in yana da shi zai ji ba zai iya yin kishi da ubansa sosai ma. Ɗa zai iya yin kishi da ubansa, amma uba ba zai kishi da ɗansa ba. Dama ya fi so ɗansa ya zama ya rithu ne, ya gaje shi, ya wuce shi ma. Wa yarithu min ali Yaqub. Shi yasa aka ce in ɗa ya kashe ubansa za a kashe shi, amma in uba ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba. La yuqadul walidu bil walad. Haka kuma a musulunci, idan ko da akwai mutumin da ya zama sababi na kashe wani, ko da ba shi ne ba mubasharatan, ka zama sababi. Ta yaya ne sababi? Shine ka je ka yi wrong parking na mota, sai ka ajiye inda ba a parking a bakin hanya, Sai wani ya zo da gudu bai gani ba, ko kuma ka ajiye a cikin duhu, wani ya zo ba haske, ko kana tafiya da motarka ba fitila ba komi, mutum kuma ya zo sai ya zo ya dake ka, shi ya zo ya dake ka, amma sanadiyar haka ya mutu. Ko ka zo ka buɗe ƙofa kamar yadda aka yi kwanan nan, kai ka buɗe ƙofa haka kawai baka tsaya ka duba ba, sai mai babur shi kuma ya zo ya dake ka, sai aka mutu, sai ka biya diya. Kun fahimta? Saboda inda baka buɗe ƙofa ba da ya wuce, in ya so ya je ya mutu a wurin wani, amma a wurin ka kan ba zai mutu ba. To tunda kai sanadiyar mutuwarsa sai ka biya diya, sai dai in ya ce ya yafe. Jama'a, ana fahimtar wannan karatu? Duk wanda ya zama sanadin mutuwar wani to akwai diya. Shi yasa ma abun ya kai ga sanadin, koda ya kai ga cewa ma ka razane shi ne, irin ka masa tsawa ko ka razane shi ko ka masa mai irin bodi ɗin nan, ka laɓe matarka kuna wasa, ita ko matsoraciya ce, sai da ta zo ka ce sai haka sai ta sha ta mutu, sai ka biya. Ko kuma tana da ciki, ƙaramin ciki, sai ka zo ka razane ta, sai ta razana, sai ta yi ɓari, to ka rasa ɗan kuma sai ka biya kuɗi sosai. Double jeopardy in ji wani. Dole sai ka biya. Ai ko da ɗanka ne sai ka biya diya, kai kuma ba za ka ci diyan ba, kai ba za ka ci kuɗin ba, saboda duk wanda ya sanadiyar mutuwar wani ba zai ci gadon wancan ɗin ba. Sai a raba gado, sai uwar ita ta kwasa da ita da sauran 'yan uwansa banda kai, sai a cire ka a layi gaba ɗaya. Kaga ɗanka ne ka rasa, amma sai ka biya, saboda wai musulunci yana girmama rai ne. Kuma musulunci yana so ka rinka kowane abu with caution, ka rinka ɗaukan abun nan, ka rinka yin abu tare da hankali, kar ka yi abun da zai iya sa har wani ya mutu, ko da da kuskure ne. Shi yasa ya tabbata lokacin Sayyidina Umar, manyan masu adalci kenan, Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya aika 'yan sanda a je a zo masa da wata mata. Wannan matar mijinta baya nan, sai aka samu labarin cewa tana da ɗan ƙaramin ciki, sai aka samu labarin cewa maza suna shiga mata. Sai Umar ya ce a je a zo masa da ita ya mata tambayoyi. Akan ga maza suna shiga kuma an san mijinta baya nan. Sai ya tura 'yan sanda. Kuma ka san yadda ake tsoron gwamnatin Umar. 'Yan sanda suna shigowa gidanta, sai matan nan ta ce ya wailaha malaha wali Umar, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan sanda sun zo za a tafi da ita wurin Umar. Tsaban tsoro kawai ya sa sai ta tsuguna ta yi bari. Da aka gama kes ɗin mata, sai Umar ya ce to wannan matan ta yi bari, a musulunci kuma abu baya tafiya banza, me hukuncin wannan barin? Waye da laifi yanzu, waye za a kama? An fahimta? 'Yan sandan da suka je, ko matar da ta tashi ta ita ta tashi ta barar da kayanta, ko shi ɗan da ya tashi ya garaje ya fito lokacin fitowarsa bai ba. Don haka sai Umar sai ya kira majalisan dattijansa na masu ilimi su ba shi shawara. Sai galibin waɗanda suka ba shawara suka ce a wannan ai hadar, wannan ya riga tafi, ba wani abu ai, tunda ta yi barinta ne haka, kuma ba me aka mata, ba a taɓa ta ba, ita tashi ta yi bari. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana ji yana shiru, sai da kowa ya gama bada nasa amsan. Kun san Ali ibn Abi Talib shi kuma Allah ba shi extraordinary giftedness. Shi ya yi fintinkau a cikin sahabban manzon Allah sallallahu wajen ƙwaƙwalwa, wajen iya gane hukunci. In dai hukunci ne aka kawo gaban Ali, to ba appeal, saboda kowa zai ji cewa ya gamsu. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce da shi in kanu qad aftauka fi hawaka fama nasahu laka inna alayka diyataha li annaka afza'taha. Ya ce in mutanen nan sun baka amsa saboda sun ga kai shugaban kasa ne, sun maka haka haka, sun rufa rufa suka biyan da kake so, to Allah ba su kyauta maka ba. Ya ce ni kan kai za ka biya diyarta saboda kai kara zane ta. Saboda suna shiga 'yan sandan sai ta ce malaha wali Umar, wayyo Allah ne kan yau gani Umar yana nema na, sai ta yi bari, saboda haka kai kai barin nan sai ka biya. Sai Umar ya biya diya. Kaga gwamnatin adalci kenan. Shi ya yarda a gaya masa gaskiya saboda 'yan uwantaka ce mai kyau tsakanin Ali da Umar. Inda akwai gaba tsakanin Ali da Umar, Umar zai yarda ya karɓa? Umar zai ma ce ka ban shawara?
Shi kuma Ali in ya san gwamnatin ba gwamnatin khalifancin manzan Allah ba ne sallama, zai ce ba ruwana da ita, sai yayi bore, sai yayi tawaye. Ballantana to yana cikin majalisar dattijai a gwamnatin Umar. Saboda haka duk ba kauye da kake gani cewa ka raba su. Amma idan mutum ya kira wani wanda yake wancan ɗin mukallafi ne, mai hankali, balagagge, sai ce mishi zo ka tona mun rijiya. Ya zo shiga rijiya sai faɗi, sai ya zame, sai ya mutu. Waye zai biya? To manzo Allah sai ya ce albi'ru juda, abin nan, albi'ru jubar, wannan ya zama hadar, ba laifin kowa ba ne, saboda ba kai ka masa ba ai. Ya zo yin sana'arsa ne da hanyar cin abincinsa, kuma ba kai kai sanadiyar ya mutu ba. Ya mutu ne saboda sanadiyar harkarsa ta abincinsa. An gane wannan? To nan ba za a ce kai ka biya ba. Kuna gane bambanci? Sannan haka kuma in ka ce ne ya hau bishiya ya saro maka abin nan, ko kuma masu gyaran wuta sun zo maka gyaran wuta, sai mutum ya hau don ya gyara a nefa a sama sai ya bushe a can, to shi ma ba kai za ka biya ba, ba ruwanka, ya ka bar su da shi da nefa su karata. An gane wannan? Ku gane bambanci tsakanin kai kai sanadi mubashara da kuma wanda ba kai kai sanadi ba, ya zo yin harkarsa ne, an fahimta? Sai ya zama shi kuma sanadin wancan abun ya mutu. Amma in wanda ka sa ɗin ba mukallafi ba ne, sai ka kira yaro ƙarami sai ka ce zo ka mun tono rijiya, in ya mutu kai ka kashe shi. Sai ka kira yaro ƙarami ko wanda ba aikinsa ba ne gyaran wuta, sai ka ce zo ya yi, sai ya ƙone, wannan kai ka yi. An fahimci wannan? To a fahimci wannan abin musamman da ya akan harkar abin da ya shafi abun hawa. Wanda ya ɗauki abun hawa sai ya ba da yaro ƙarami. An gane ko? Ko ya ce yaro ya goye shi a mashin, kuma yaron bai iya ba, kuma yaron ƙarami ne bai da hankali, sai yaron ya ce bari ya yi aloba, sai yaron ya faɗi ya mutu, to kai ka kashe shi, saboda kai ka bashi abun in bai kai lokacin da za a bashi ba. An gane wannan da kyau? To wannan abun ya tabbata a kanka, sawa'un mutum ɗaya ne ko mutum 100. Wanda yake direban mota, sai aka je aka yi accident, sai motar ta ƙwace, sai je ya shiga kasuwa, sai ya kashe mutum 100. Duka wayannan mutum 100 akwai diyarsu, sannan akwai kafararsu. Kowa nasa ɗaya ne, wani baya zama madadin wani. Saboda lokacin da Allah ya zo halittarsa shi ɗaya zo, Allah bai ce in na zo in wakilci alaramma, shi alaramma ya zauna. Da na zo duniya dole alaramma ma ya zo ya nasa harkar, haka ne? To ba yanda za a yi don an kashe ɗaya daga cikinmu kuma ya zama ɗaya ya zama madadin ɗaya, kowa da nasa. Musulunci yana girmama rayukan mutane. Wannan duk an yi ne saboda ka zama very cautious in kana tuƙi ko in kana wani abu, kar ka yi gangancin da zai sa wani ya mutu. Haka in kana tukin jirgin sama, sanadiyar kuskurenka, amma in ana cikin tukin jirgin sama sai aka buga bom ta fashe ko jirgin ya kama da wuta, kaga ba kai ba ne, jirgin ne da kansa, amma sanadiyar ka kai wani kuskure ko kai wani abu, ko kuma likita ka zo fiɗa, ka feɗe ciki, ka zo ka rufe, ka ce ka sa abin da allurar mutum zai tashi sai ya ki tashi, to sai ka biya, saboda lokacin da kafin ka feɗe yana da rai, da ka feɗe ne ya mutu, to ka ja ma kanka, sai ka biya diya. Amma duk wannan ana biya, kuma sai ka yi kafara. Duk wanda ya zama sanadiyarsa ne mutum ya mutu da kuskure ko da abu mai kama da kuskure ma, sai ka biya. Ballantana kuskure wanda ya fito fili, ballantana kuskure mai kama da ganganci. Ana ganewa? To menene miqdarin diya? Abinda ake biya na diya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir dan Abdullahi daga riwayan Abu Dawud, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi diyati ala ahli al-ibli mi'atan min al-ibil. Idan raƙuma ne guda 100 ne, wa ala ahli al-baqari mi'atai baqara. Idan mutanen da shanu ne suke lissafi, to sai su yi lissafin shanu guda 200. Wa ala ahli shati alfai sha. In mutanen da suke da tumaki ko awaki ne da shi za su yi lissafi, sai a ce su kuma guda 2,000. An gane ko? Sannan kuma yanda ake raba diyan nan shine, idan mutum ya yi kisa ne na ganganci Ko kuma kisa mai kama da ganganci, to wannan ana ba da diyatun mughallaza, diya mai tsanani, ita ta fi tsada sama da diya ta kuskure ta sauran ordinary mistakes. An gane? Idan mutum ya yi kisa, ya kashe wani ta hanyar kuskure, to diyar da zai biya wato mukhaffafa ce, shine za a raba wato raƙuma ɗin su zama kashi huɗu ko shanu, ai kashi biyar. Kashi na ɗaya za a ba da bintu makhad guda 20, an gane? Za a ba da wanda suka cika shekara ɗaya, ƙanana ƙanana 'yan shekara ɗaya, kaga an sauƙaƙa masa. Sannan guda 20 bintu labun wanda suka kai shekara 2, sannan guda 20 wanda suka kai hikka 'yan shekara 3, sannan guda 20 jaza'a wanda suka kai shekara 4, sannan guda 20 banu makhad 'yan shekara ɗaya maza, wanda muka faɗa duka wayancan mata. An gane ko? Hadda maza kuma 'yan shekara ɗaɗɗaya, kaga wani an sauwaƙa masa. Ai kuna gani ba sauƙi ko? To wanda ya kisa shi kuma da ganganci aka zo aka ce a ba da diya, ko wanda ya yi mai kama da ganganci, to shi kuma za a ba da, za a kasa kashi huɗu ne ba kashi biyar ba. Za a ba da 25 bintu makhad, sai 25 bintu labun, sai 25 hiqqa, sai 25 jaza'a. Za a ba da 'yan shekara ɗaɗɗaya guda mata guda 25, sai kuma 'yan shekara biyu mata guda 25, sai 'yan shekara uku uku mata guda 25, sai kuma 'yan shekara huɗu huɗu mata guda 25. Ya zama kashi huɗu kenan ko? To wannan shine addiyatul mughallaba. Wannan haka za a yi, ko kuma a yi kimar su. Idan hukuma ta yi kimar su, kamar yanzu nan shari'a commission ita take ɗaukan alhakin wannan ko ita take sawa cewa kowace shekara ga kimar. To in aka yanke, kamar yadda yanzu na ce naira miliyan 35, to in ka zo duk wanda ka bayar, ko ka kawo raƙuman shikenan, ko ka kawo shanu tunda muna amfani da shanu, ko ka kawo tumaki ko awaki guda 2,000, to yayi. In kuma ba haka ba sai ka kawo naira miliyan 35. Amma in aka zo biyan wannan, to ana biya ne ta hanyar akila ne za su haɗu su biya, ‘yan uwanka, ‘yan uwanka mazaje banda mata, da yayunka da baffaninka, su babanka, su ɗanka, su waye, duk waɗannan su ne za su haɗu su ta ba da wannan kuɗin. Idan na kuskure ne an ba su har zuwa shekara 3 su rinka biya instrumentally. An gane ko? Amma idan na ganganci ne lokaci ɗaya za a biya, kuma daga kuɗin kai da kai kisan, ba wanda zai taya ka. Amma na kuskure me yasa aka ce a taya shi? Saboda bai yi niyya ba, kuskure ne. Kuma saboda a watsa abun, saboda in ka taimaka aka ce kai ma a cikin wannan abun ka kawo miliyan 3 saboda wanka da ya kisan, kai ma in kana tuƙi za ka mai da hankali. Amma in shi kaɗan sai biya, saboda duk inda kuskure yake akwai wani ɗan element na ganganci kaɗan, akwai wani abun da mutum ya yi wanda shi ya jawo kuskuren, to gobe sai ba za ka yi abun ba, sai zama ba za a samu wannan ba. Kuma ana yin haka zai zama kuskure zai rinka yin ƙasa, saboda duk yanda kuskure yake akwai yanda ake iya rage shi. To kuma Allah ya san yadda mutane suke son kuɗi, in aka raba su da shi gobe za su rinka zama suna mai da hankali. Idan ya zamana wanda aka kashe ɗin nan sai ya zama cewa wato daga cikin kitabi ne, ahlul kitab, kirista ne ko kuma ba yahude, shin akwai diya ko babu? Sannan akwai kafara? Batun kafara dai dukkan malamai sun yi ittifaki sai ka yi kafara, banda masaban malikiya. Malikiya sun ce ba za a yi kafara ba in mutum ya kashe wanda ba musulmi ba da kuskure. Amma sauran jumhur suka ce za a yi kafara, amma har da malikiyan sun ce dole akwai diya, sai dai in sun yafe. Kuna ganewa? Sai dai in sun ce sun yafe. In ba su ce sun yafe ba, wannan haƙƙin dole ne ka biya. In baka biya ma, in ka je lahira Allah zai kama ka. An gane ko? Amma in ya zama na wanda ba kirista ba ne, ba yahude ba ne, sai zama abin nan ba majuse ne ko wani mai bautan wani abu haka kawai wanda yake ba wannan addinin ba, to wannan ok, idan ya zama cewa ɗaya daga cikin waɗancan ne, to diyan rabin diyan musulmi ne. An gane ko? Saboda shi ya ci gajiyan musulunci ne, amma shi ba musulmi ba ne, sai aka ce to za a ba shi rabin abin da za a ba da musulmi. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke kai, saboda hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Imam Ahmad da na Abu Dawud. Annabi sallallahu ya ce alkitabiyan nisfu aqlil muslimi, rabin na musulmi ne. In kuma na waɗancan ne, Wanda ba cikin waɗannan addinan ba, to zai zama 800 dirham, dirhami 800 ne. Shi wannan duka hukumomi za su kiyasta a ce nawa ne. Abu na ƙarshe da zan so in gaya mana shine, idan ya zama na cewa wanda aka yawa, amma in ya zama na ɗan jariri ne, na wanda yake cikin ciki, to shi kuma wannan raƙumi 5 ne. Shine ghurratu abdin aw ama, za a ba da raƙumi 5 ne kawai. Kaga sai zama 1 over 20 ɗin diya kenan. Sai zama miliyan 35, 1 over 20 sa zai zama miliyan 1 kenan da dubu 700 da wani abu. An gane? To sai zama shine abin da za a biya in ka sa mace ta yi bari. Amma in an riga an haife shi yana da rai ya mutu, to za ka biya cikakke ne miliyan 35, ko da ɗan jariri ne. An gane ko? Sannan in mace ce, ko babba ko karama, to shi wannan rabin abin da za a ba da na nawa ne? Na namiji ne. Saboda abin da namiji zai yi na yaƙi da sauransu, wanda mace ita ba ɗora mata ba, to sai ya zama da kuma a wajen rabon gado na namiji ya fi na mace ninki, to sai ya zama a wajen diya ma shi ma rabin na namiji ne. An fahimta? Akwai ɗan sauran matsaloli, amma zan bar su sai in mun zo ranar amsa tambayoyi sai mu karanta, musamman kuma menene abin da malamai suka ce akan wanda garin kuskure ya je ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda yawanci yana faruwa a tsakaninmu yanzu. Za mu bar shi sai ranar amsa tambayoyin Allah yadda sai a biye mu bashi, saboda lokaci ya kure. Gobe kuma wani darasin ne daban, kara ya zama mun yi maimai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.